Ai yanzu da shi kenan ai. Eh, a ni ba na shan komai.
To kuma ka sha.
To a tun da kun zo ai da ba ka sami shi ne zuwa ina.
To yanzu ba ka ba wuri ba. Ai na shiga ban ɗauka ba ma da
Gaskiya ne shi.
Yanzu nan wurin idan duk ɗakin nan muka samu jika da wallahi na ku. Ba wanda zai fita daga cikin ku.
Mun yarda.
Eh, wayoyin suwaye ne na gani? Guda nawa ne?
Waya guda uku.
To mutum da wani.
Hukumar da ke yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin Kwamanda Abubakar Idris Idris Ahmad CN, ta yi diran mikiya a wuraren da ake ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano. A ƙarƙashin shirinta da ta fito da shi mai taken Operation Hana Maye, hukumar ta ce ta samu nasarar kama matasa daban-daban a sumaman da ta kai wasu gurare da ake ta'ammali da miyagun ƙwayoyin a jihar Kano. Kamar yadda za ku ji ƙarin haske daga bakin Sadiq Muhammad Mai Gatari, kakakin hukumar da ke yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano.
Assalamu alaikum, sunana Sadiq Muhammad Mai Gatari, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi na ƙasa reshen jihar Kano. Ta babu shakka a ci gaba da Operation Hana Maye wanda Kwamanda Abubakar Idris Ahmad ya ƙaddamar da shi a nan Kano ranar 17 ga watan Janairun na wannan shekara ta 2024. Zuwa yanzu mun kama mutum 198 wanda gaba ɗayansu suna da alaƙa da laifukan da suka danganci ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. A dama dalilin ƙaddamar da wannan operation kenan domin tabbatar da mun shiga lungu da saƙo don kakkaɓe waɗannan miyagun ɗabi'u da suke addabar mu a al'umma. Kawo yanzu, kamar yadda kuke gani, mun je wuraren da ake tattaruwa don yin wannan shaye-shaye, inda muka wargaza su sama da wajaje guda 15, wanda mahaɗa ce mutane ke haɗuwa ba don komai ba sai don yin wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mutane za su yi mamaki wani lokaci ganin cewan mafi yawan waɗannan mutane da muke kamawa mutane ne wanda suke iya shan wannan miyagun ƙwayoyi. Babu shakka muna kama waɗanda suke diloli ne kuma su ne dillalan waɗannan miyagun ƙwayoyi. Sannan nan ba da jimawa ba, idan kuma na biye da mu, za mu fitar muku da alƙaluma na iya wannan watan Januwari da muke ciki na manyan diloli da muka kama, wanda yanzu haka wasu an gurfanar da su a gaban kotu, wasu kuma shirye-shirye sun yi nisa don gurfanar da su. Kuma na tabbatar da cewan za ku yi mamaki irin yawan abubuwan da muka samu nasarar ƙwacewa a iya ɗan wannan lokaci. Daga cikin waɗannan wajaje da muka je, akwai wani club wanda muka samu nasarar kama mutum 61. Mun same su sun tattaru don yin wani birthday party, wanda wannan birthday ba abin da ake yi sai shaye-shaye. Daga cikin wannan mutum 61, mutum 15 mata ne. Akwai makabartu da muka jajje, kuma abin alhini ne, abin tada hankali yanda mutane suka mai da makabartu mahaɗa ta yin wannan shaye-shaye. Abin da za mu ci gaba kenan, lungu da saƙo, in Allah ya yarda sai mun shiga domin tabbatar da cewa mun kakkaɓe wannan ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a wannan jiha tamu mai albarka ta Kano.
Yanzu haka dai hukumar na ci gaba da ƙoƙari wajen tabbatar da cewar ta kakkaɓe dukkanin ɓata garin da suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a jihar Kano da ma waɗanda suke shigo da ita daga sassa daban-daban na ƙasar nan, domin tabbatar da cewar an magance matsalar a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan tare da ni Ismail Yusuf Makwarari.